To jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. China ta yi gargaɗin cewa tana fama da ƙarancin kayan aiki yayin da mutanen da cutar coronavirus ta hallaka a ƙasar ya zarta 560. Za mu ga yadda zuwan wata mata a wani salon na gyaran gashi ya sauya rayuwar mata da yawa waɗanda aka watsa wa ruwan acid a Pakistan. A Ghana, gwajin farko da aka yi wasu mutane biyu da ake jin sun kamu da ƙwayar cutar numfashin coronavirus ya nuna cewa ba sa ɗauke da cutar. Jiya ne aka kwantar da mutanen biyu, ɗan China da ɗan Argentina, a asibiti a birnin Accra. Can kuma a China, hukumomi na gargaɗin cewa suna fuskantar ƙarancin gadaje da kayan aikin kula da mutanen da ke ci gaba da kamuwa da coronavirus. In ji hukumomi, kawo yanzu mutane fiye da 560 ne suka mutu, kuma wasu dubun dubata sun kamu. Ga rahoton Alhaji Joru Kulbali.
Hukumomin lafiya a Wuhan dai na iya ƙoƙarinsu domin daƙile cutar ta coronavirus. Kafofin yaɗa labaran gwamnatin China na ta nuna hotunan irin gwagwarmayar da jami'an lafiyar ke yi. Sabbin asibitocin da aka gina wata hujja ce da ke nuna cewar suna samun nasara a yaƙi da cutar. Sai dai Shao Hong bai gamsu ba. Ya shafe kwanaki da dama kafin ya sama wa kakansa gado a harabar wannan asibiti. Sai dai jim kaɗan bayan an naɗi wannan hoton bidiyo ne kakan nasa ya cika. Yanzu yana fargabar cewa kakarsa wadda ta harbu da ƙwayar cutar ita ma za ta mutu.
那这个病情是慢 慢的恶化的嘛，
Ya ce da an karɓe su da wuri a asibiti, watakila da abubuwa ba su kasance kamar yadda suke yanzu ba. Yanzu dai al'amarin yana neman ya fi ƙarfin hukumomin lafiya a Wuhan, inda yawan marasa lafiyar ya zarta na gadajen da ake da su a asibitoci. Har ta kai waɗannan marasa lafiya na yi wa kansu ƙarin ruwa a gefen titi.
3986道菜品，拼的就是
Mai yiwuwa da duk hakan bata faru ba. A tsakiyar watan Janairu hukumomin China sun san cewar ƙwayar cutar na yaɗuwa cikin sauri. Amma duk da haka suka ƙyale aka gudanar da wannan ƙasaitacciyar liyafa, inda suka fifita tattalin arziki da siyasa akan lafiyar jama'a. Yayin da annobar ta yi kamari, ƙididdiga ta nuna cewar mutane miliyan 5 ne suka samu sukunin ficewa daga Wuhan kafin a killace birnin babu shiga babu fita. Yanzu dai cutar na bazuwa a duk faɗin ƙasar ta China, kuma sauran birane sun fara ɗaukan matakan takaita zirga-zirga. A Nanyang da Hangzhou da Wenzhou da kuma Harbin, hukumomi sun ba mutum ɗaya tilo ne kawai daga kowane gida izinin fita domin yin cefane sau ɗaya a cikin kwanaki 2. Yayin da wasu ƙasashe ke shawartar 'yan ƙasashensu da su fice daga Canar, wasu jama'a kuma na yin gaban kansu wajen barin ƙasar.
Ban gamsu sosai ba, amma dai ina jin shawara ce mai kyau.
Wannan annoba dai na janyo wa China asarar da ba ta misaltuwa. Nan tsakiyar birnin Beijing ne a lokacin da ya kamata a ce jama'a na kai da kawo. Hukumomi dai na ci gaba da wayar da kan jama'a akan cutar ta coronavirus, kuma saƙonsu yana isa har yankunan karkara. Sai dai har yanzu akwai jan aiki a gaban gwamnatin ƙasar.
To domin ƙarin bayani akan cutar ta coronavirus da ma wasu labaran, sai ku je shahinmu na intanet bbc.com/hausa wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Falasɗinawa uku sun hallaka yayin da sojin Isra'ila suka buɗe wuta a gaɓar yammacin kogin Jordan, in ji majiyoyin asibiti. A birnin Kudus kuma dakarun Isra'ila 12 sun jikkata a abin da sojojin suka ce hari ne na wani banar Falasɗini ya kai musu da mota. Zaman ɗarɗar ya ƙaru tun bayan da shugaba Trump ya sanar da shirinsa na kawo zaman lahiya a yankin. A Kenya an tsayar da Talata mai zuwa a matsayin ranar da za a yi jana'izar tsohon shugaban ƙasar Daniel Arap Moi, wanda ya rasu a wannan makon yana mai shekara 95 a duniya. Za a yi masa cikakkiyar jana'izar ban girma ta farar hula da ta soja. Marigayi Moi ya kwashe shekaru 24 yana mulkin Kenyar har ya zuwa shekara ta 2002. A Kowace shekara ɗaruruwan mutane ne, galibi mata, ake naƙasawa da ruwan acid a yankin kudu maso gabashin Asiya. A 2003 wata matar da ta shiga irin wannan hali ta je wani salon a Pakistan inda ta nemi a yi mata kwalliya. Daga nan ne ta kafa wata gidauniyar da kawo yanzu ta taimakawa ɗaruruwan matan da aka watsawa acid wajen sake rayuwa. Kade Buhari Muhammad Fage ɗauke da wannan rahoton.
मैं सो रही थी, वो घर के अंदर आए।
Ina bacci ya dawo gida ya kuma jefa fetur a kaina, ya rufe ƙofa daga waje. Na suma na faɗi, fuskata ta yi mummunar ƙuna.
Shekara 6 da ta wuce, rayuwar Margaret ta sauya bayan wani mummunan hari da mijinta ya kai mata ya bar ta cikin halin rai kwakwai mutu kwakwai.
मैं सोचती थी कि ये मेरे साथ ही हुआ है।
Na ce, me yasa haka ya faru da ni? Nakan yi kuka, ina son in mutu don in huta. Akwai wuya matuƙa, saboda idan na kalla ta madubi ina tsoron kaina.
Akan aikata wannan laifi ba tare da an kai rahoto ba saboda gudun nuna kyama ko kuma saboda wani daga cikin dangin wanda aka yi wa ne ya yi abin. Samun magani ga mata da yawa na da wuyar gaske. Masarat Misbah wata mai gyaran jiki ce da ta koma aikin jin kai wadda ta ƙirƙiri shirin.
Saboda halayyar al'ummarmu da maza suka kankane, waɗannan abubuwa sun zama tamkar ruwan dare tun lokaci da daɗewa. A baya-bayan nan ne kawai mutane suka soma magana a kansa. Akwai damuwa, ana magana game da wannan batu cewa, i baka jin daɗin aure, to amma kar ka watsa mata acid, kar ka ƙona ta. Idan bata ba da sadaki mai yawa ba, sakarta.
Ba kawai tana taimakawa mata samun magani ba ne, a'a, tana ma samun musu aiki a wuraren gyaran gashi a ko'ina cikin ƙasar. Josephine ta rasa ido sannan ta samu mummunar ƙuna a fuskarta da wuya da kuma hannayenta.
Na zo wurin gyaran gashi, na kuma san ba zan iya mayar da kaina kyakkyawa ba, to amma zan iya mayar da wasu matan kyawawa.
Bayan koyon aikin gyaran jiki, sau ɗaya a mako, Josephine da Margaret suna bin sahun sauran waɗanda suka tsira wajen koyon sabbin sana'o'i kamar na yi wa tufafi aiki da ɗinki da kuma yin kek.
Yana da amfani saboda zan iya koyon yadda zan yi kek, daga nan kuma zan sayar da kayana a kowane lokaci don samun kuɗi.
Ina koyon yin kek ta yadda zan iya aikin gida. Ina son yin aiki tuƙuru in kuma tsaya akan ƙafafuna in taimakawa 'ya'yana.
Da zarar na koyi wannan sana'a, zan soma tawa sana'ar in sama wa 'ya'yana kuɗi. Ina da 'yan mata uku da namiji ɗaya.
Wani ƙaramin mataki ne ga waɗannan mata waɗanda dukkaninsu na kan wata doguwar hanyar murmurewa.
To a fagen wasanni kuma, kayan da 'yan wasan Kenya za su sa a wasannin Olympic na Tokyo na bana sun janyo kace na ce. Mutane sun yi ta cece kuce a kafofin sada zumunta bayan an nuno kayan a birnin New York. Kamfanin Nike ne ya yi su. Tuna an soma koke a intanet don neman Nike ɗin ya sauya su. To yayin da ake jiran ɗimbin jama'a a wasannin Olympic ɗin na Tokyo, wata ƙungiya a ƙasar ta ƙirƙiro wani masallacin tahi da gidanka. A Japan dai musulmi 'yan ƙalilan ne, haka ma masallatai. An tanadar wa 'yan wasa wuraren yin ibada, to amma ƙungiyar Yasu tana son ta daɗaɗa wa baƙin. Ta ajiye wannan masallacin tahi da gidanka kusa da wuraren da za a yi wasannin. To bari kuma mu ƙara duba wasu labaran duniyar in ƙara taso su. Falasɗinawa uku sun hallaka yayin da sojan Isra'ila suka buɗe wuta a gaɓar yammacin kogin Jordan, in ji majiyoyin asibiti. A birnin Kudus kuma dakarun Isra'ila 12 sun jikkata a abin da sojojin suka ce hari ne na wani Bafalasɗi da wani Bafalasɗini ya kai musu da mota. Zaman ɗarɗar ya ƙaru tun bayan da shugaba Trump ya sanar da shirinsa na kawo zaman lafiya a yankin. To a Kenya kuma an tsayar da ranar Talata mai zuwa a matsayin lokacin da za a yi jana'izar tsohon shugaban ƙasar Daniel Arap Moi, wanda ya rasu a wannan makon yana mai shekara 95 a duniya. Za a yi masa cikakkiyar jana'izar ban girma ta farar hula da ta soja. Marigayi Moi ya kwashe shekaru 24 yana mulkin Kenyar har ya zuwa shekara ta 2002. To za ku sami dukan waɗannan labaran ne a shahinmu na intanet wato bbc.com/hausa. To amma yanzu Aishatun Musa ke ca sai an ku daga nan London.